العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan karo domin mu ci gaba da tafsir a wannan masallaci na transformer kamar yadda aka saba. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala kowa ya san salon yadda muke tafiya da tafsirinmu, wanda ban yi tsammanin za a samu wani canji ba. Kamar yadda aka saba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala haka za a tafi. Na farko a karanta aya, a fassara, sannan a yi bayani kamar yadda malamai suka ambata a cikin littafi, ba tare da wani kauce-kauce ko kuma soke-soke ko kuma camfe-camfe ko jefe-jefe ko wani abu makamancin wannan ba. Sai dai in karatu ya bi kan kowaye, to wannan kan za a iya bin kansa ko ma waye ne, amma ba tare da kiran suna ba. Kun san karatu wani lokaci yakan shafi hata wanda ma yake fassara ko wanda yake jan aya. Sai ga an ja aya ta biyo kan wanda ya ja aya, ko an ja aya an fassara ta bi kan wanda ya fassara. To kaga kai mai sauraro don aya ta bi kanka, wannan ba abin mamaki ba ne. Sai dai kiran suna shine hatsari. A kira sunan mutum wannan akwai hatsari ƙwarai da gaske, domin saboda in shi baya sauraron ka ko shi yana adawa da kai, za a samu matansa suna sauraron ka, ko ƴaƴansa suna sauraron ka, ko ƴan uwansa suna sauraron ka. Saboda haka da zaran ka faɗi sunan waninsu, to fa wannan yana iya jawo illa, mummunan illa ila yawmil qiyama. Kuma sannan ranar takin alkiyama, ko a nan duniya ba biya ki haƙƙinsa ba, to lalle ranar takin alkiyama zai kilemin din haƙƙinsa. Abinda shari'a ta ba da dama shine wanda abinsa yayi muni ƙwarai da gaske, kamar lokacin da manzo Allah ya zo yin alkunutu ya ambaci sunayen waɗansu kafirai waɗanda ya la'ance su a cikin alkunutu. Shi yasa malamai suka ce idan kafiri kafircinsa yayi nisa, wato yayi tsanani, to wannan ana iya ambaton sunansa kwalo-kwalo domin mutane su kasance cikin takatsantsan dangane da al'amarinsa. Allah ya taimake mu. A yau insha Allah ta'ala za mu fara daga suratu Ibrahim alaihi salam. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد.
Ƙarshen aya da ɗauke wuta kenan. Zaman nefa ne? Mai yawan kun kwana da wuta sun yi ƙoƙari.
Na'am, alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Kamar yadda muka ambata, wannan sura ana kiranta suratu Ibrahim alaihi salam. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata suna da ainihin sunan ɗaya daga cikin annabawansa masu daraja, wanda ma yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, da ma'ana manzannin Allah waɗanda suke da daraja matuƙa, waɗanda Allah ya fifita su a bisa al'umma. To hakika wannan sura an saukar da ita a Makka, wato Makkiya ce. Wannan shine zance mafi inganci. An ce banda waɗansu ayoyi ɗaiɗaiku, amma mafiya yawa mu ba mu cika ambaton waɗannan ba. Idan an rinjayar da cewa Makkiya ce, to Makkiya, in madaniya ce, madaniya, don hakan ya fi sauƙi. Kuma kowa ya sani mafiya yawa ayoyin Makka suna bayani ne dangane da abin da ya shafi tauhidi, sannan abin da ya shafi tashin alkiyama, abin da ya shafi manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma abin da ya shafi Alkur'ani da kuma matsayin Alkur'ani. Saboda haka wannan sura ta Ibrahim ita ma haka ne, ta yi magana akan wa'azi da ainihin gargaɗi ga mutane da gwada matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma matsayin maganan Allah Alkur'ani da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah ta'ala ya saukar masa da Alkur'ani. A tsakanin nan an buga misalai, an ambaci kafirai, an ambaci ainihin muminai da kusan makoman kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu. Sa'annan kuma daɗin daɗawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kammala ga wani misali na abin da Annabi Ibrahim ya aikata ko ya addu'a ko ya roƙi Allah. Shi yasa ma waɗansu malamai suka ce daga nan ne ma aka ɗauko sunan wannan sura, aka sanya wato ma wannan sura suna Ibrahim, suratu Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi a wurare da dama a cikin Alkur'ani, a ayoyi da yawa wanda malamai masana Kur'ani sun kididdige sun ce an ambaci Annabi Ibrahim cikin Kur'ani ya kai wajen wato 69, sau 69, amma babu inda aka ambaci sura da ainihin sunansa sai a wannan wuri. Yasa malamai suka ce suran tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman wajen karantar da mutane da faɗakar da su. Allah ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam ra, alifun da lamun da ra'un, waɗannan harufa guda uku babu wanda ya san ma'anan su sai Allah. Wannan shine zance mafi inganci, saboda ayoyin Qur'ani sun kasu kashe biyu. Akwai ayoyi waɗanda suke a fili suke suna da sauƙi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato a ciki akwai muhkamatun hunna Ummul kitab, sannan wa ukaru mutashabiha. Akwai ayoyi waɗanda suke suna da ɗan rikici, wani lokaci mutum ba zai iya gane su ba. Kuma malamai sun ambata daga cikin ayoyi masu rikici akwai ainihin wato al-muqatta'at ko al-muqatta'a ko al-hurufu tahajji, harufa waɗanda suke wato na tahajji su ne waɗanda aka fara surori da su, kaman alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ko taha, ko hamim, ko qaf, ko nun da sauran ire-iren su. To zance mafi inganci shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa, domin duk wanda ya ƙoƙari zai yi fassara tunda manzon Allah bai fassara ba, to ƙarshe zai fada a kwata ne, bi ma'ana wato fassararsa ba za ta kasance karɓaɓɓiya ba. Shi yasa aka ce zance mafi inganci shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Daga cikin ayoyi mutashabihai akwai wato ayoyi na sifofin Allah subhanahu wata'ala waɗanda ake fassara su kamar yadda suka zo ba tare da wani dogon bayani ba, domin saboda aka ce Allah ya daidaita akan al'arki, ya daidaita, ka je ka gani ne balle ka yi bayani.
Ba za ka iya yin bayani cikakke akan yadda Allah ya daidaita akan al'arshi ba. Saboda haka ka yi kwana kuskure ne, ka yi tawili nan ma ba daidai ba ne, ka kawo wata fassara wanda za ka kirkiro a karan kanka, wannan hatsari ne. Sai dai ka bi abin da malamai magabata suka ambata, shine ka fassara ka wuce. Wanda yake son ya ga kwakwaf, to sai ya ƙoƙari ya biyayya wa Allah ya shiga aljanna. Idan ya je zai ga yadda Allah ya daidaita akan al'arshin. Ina fata an gane. To saboda haka shi yasa ake cewa in aka zo fassarar waɗannan ayoyi, to shikenan sai a yi taka tsantsan, domin idan ma ka makalkale ka yi fassara ka ce alif ana nufin kaza ne, to yadda ka ce kaza ne, wani ma mai tunani zai iya zuwa ya ce ai abu kaza ne, shi kuma ya saba maka. Za ku iya hannu riga wajen fassaran harafi. Saboda haka harafi ba da fassara, sai dai kawai kowane mai ilimi na ɗabi'a da kuma ilimi na wayo da tunani ya yi tunanin wani abu, ya yi fassara, ya yi bayani. Haka ma wani can idan ya zo shi ma ya yi irin nasa. Shi yasa alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ki ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa guda uku. Ka taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-muqatta'a. Hakika a can baya an ta bayani dangane da waɗannan harufa, wato waɗanda ake yayyanke su, don waɗansu sun zo karantawa sukan ce alif lam mim, ba sa haɗawa. Amma yadda malam ya mana ya haɗa a jere, ko ya yanke ya ɗan fita daga nan ya shiga nan, zai wahala ka gani. Alif lam mim, tunda lam ƙarshensa ya haɗu da mim farkonsa. Amma waɗansu suna ce alhuruful muqatta'a alif lam mim, ana haɗa su a rubuce ne haka saboda munasaba. Fi awail suwar, Allah ta'ala ya ce kitabun, wannan wani littafi ne na musamman. Bi ma'ana haza kitabun, wannan wani littafi ne na musamman. Anzalnahu ilai, wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad, litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Saboda me? La muta'ali. Litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutane, min az-zulumat, daga dufai na jahilci da kafirci da rudani, ila nur, zuwa ga haske na ilimi da ainihin imani da daidaituwa, amma bi izini rabbihim, da izinin ubangijinsu, domin sai wanda Allah ya ga dama zai shiryu. Wani ko Qur'anin ya haddace, in Allah ya kaddara lalatacce ne, to ba zai bi saiti ba. Saboda haka bi izini rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila, zuwa ga ina? Ila siratil azizil hamid, zuwa ga ainihin hanya mabuwayi wanda ya cancanta a gode masa. Waɗannan sifofi guda biyu ne na Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka abin da ake nufi ila siratillah, zuwa ga hanyar Allah, tunda aka ce ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanya ta ainihin al'azizi mabuwayi wanda ba wanda yake gagaransa, sai dai kawai in ya ƙyale shi. In kaga mutum yana ta bundun bundun, to fa bai gagari Allah ba, Allah ne kawai ya ƙyale shi. Sannan alhamid kuma Allah shi ya cancanta a gode masa saboda yawan ni'imominsa. Za ga mutum yana tsiya yana barna, amma kuma Allah tabaraka ta'ala yana baki ni'ima. Saboda haka Allah shi ya cancanta a gode masa. To amma a nan ba ambaci sunan Allah ba kai tsaye, sai aka ambaci sunan wato sifofin Allah guda biyu masu daraja. Amma ayan gaba shine sai ta fitar da sunan Allah gaba ɗaya, shine aka ce Allahi, a wata kira'a Allahu, don Nafi wa Ibn Amir da waɗansu su sun karanta Allahu mutlaqan, amma albaqun sauran makaranta su kuma sun karanta Allahi kamar yadda yake rubuce a nan, kamar yadda malam ya karanta mana. Bi ma'ana ila siratil azizil hamid Allahi, bi ma'ana ila siratil lahil azizil hamid allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ina fata an gane. Saboda haka Allahi ɗin nan yana madadin al azizil hamid ne, tsagwaron suna ne, sai sifofinsa suka gabace shi kafin a ambaci sunan. Sannan daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunan balo-balo domin a fitar da mutane daga cikin rudani. Manzo Allah ya zo da Alkur'ani ne, ko Allah ya saukar masa da Alkur'ani ne domin ya fitar da mutane daga dufai zuwa ga hasake ko zuwa ga haske, sannan kuma da izinin Ubangiji zuwa ga ina? Sai aka yi fassaran hasken nan wato hanyar Allah.
To maimakon a ce hanyar Allah, sai aka ce hanyar mabuwayi wanda ya cancanta a bauta masa shine Allah, wanda yake da mallakan abin da ke cikin sammai da kasai. Shine ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar mabuwayi mai hikima. Allah allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, Allah wanda abin da ke cikin sammai da kasai nasa ne. Wa wailul lil kafirin min azabin shadid, kai to ya tabbata ga kafirai daga azaba mai tsanani. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, su ne waɗanda suke so rayuwar duniya suke ɗora ta a bisa lahira. To kaga wannan ya gwada waɗanda za a fitar da su daga cikin dufai su ne kafirai, waɗanda suke zaɓar rayuwar duniya a bisa lahira. Duk wanda ya zaɓi rayuwar duniya bisa lahira ko zai aikata abin da ya ga dama, ba zai biyayya wa Allah ba, ba zai saurari manzon Allah ba, ba zai aiki da alkur'ani ba. To waɗannan su ake so a fitar da su zuwa ga haske idan Allah ya yarda, ma'ana idan Allah ya yi nufin ya shiryar da su. In kuma lalatattu ne, to kai mai wa'azi ka riga ka gaba naka, domin saboda in ka yi wa'azi wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga hagu na kuma wannan ya rage nasa. Su waɗannan kafiran nan da ake magana, waɗanda suke cikin dufai, alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillah, kuma suna toshewa ga barin hanyar Allah, wa yabghunaha iwaja, kuma suna neman su karkatar da hanyar Allah, su ruɗa mutane. Ulaika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata wanda take bayyananniya. To kaga kaman a nan duk abin da suran take karantar da mu ma an riga an ambata mana. Idan ba a ƙara waɗansu ayoyi ba, lalle wannan sura ta isar da saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata ta isar. Shine aka ce kitabun anzalnahu ilai, lalle wani littafi ne na musamman wanda muka sauka zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Ay hadha kitabun, wannan alqur'ani littafi ne na Allah, anzalahu ilayka ya Muhammad, wanda Allah ya saukar zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Wa huwa alqur'anul azim, shine alqur'ani mai girma, allazi huwa ashrafu kitabillah, kuma shine mafi darajar littafi, anzalahu Allahu minas sama, wanda Allah ya saukar daga sama. Tun littafan nan da aka saukar da su daga sama, babu littafin da ya kai alqur'ani daraja. Kuma wannan haka ne, domin saboda cikin sauƙi zaka haddace alqur'ani. Walaqad yassarnahu lidhikr, Allah ta'ala ya sauwake shi game ga ainihin wato tunatarwa da haddacewa. To saboda an sauwake shi ga ainihin tunatarwa da haddacewa, shi yasa sai ga dan ƙaramin yaro ma ya zo ya haddace alkur'ani, wanda bai san fassara ba ma ya haddace alkur'ani. Saboda haka inda zaka sa yaron nan ka dora shi akan hanya, ka ce yayi wa'azi zai yi. In ka ce masa yayi wa'azi zai yi, idan kullun yana ji zai yi. Ai ko mutanen da suke sauraron wa'azi, in aka ce mutum ya je yayi wa'azi a wani wuri zai yi. Dama ka duba hagun da dama baka ga malam ba, ba ga wanda yake kusa da malam ba, to shikenan kawai sai ka gyara hulanka. Ko baka jawo ayan ba, don a wani waje ko larabci ka jawo ka ce haza, sai ya ce ayan Qur'ani ya ja. Haza kawai sai ya ce ayan Qur'ani ya ja. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwake ki ga tunatarwa, tunatarwa wajen haddacewa, tunatarwa wajen ammanta a tuna shi cikin sauƙi, tunatarwa wajen karantar da mutane ko yin musu wa'azi, tunatarwa wajen yin musu gargaɗi. Shi yasa komai girman mutum, komai matsayin mutum, idan da zai yi laifi ko zai yi wani kuskure, a samu wanda zai ja masa aya, to sai ga ya ritsina. Idan ko bai ritsina ba, to ranar da ayan ta rabke shi, to zai sha wahala, don ba zai ji daɗi ba. Allah ya sauwake. Saboda haka Allah ta'ala ya saukar da ainihin Alkur'ani, anzalahu Allahu minas sama'i ala ashrafi rasuli, kuma Allah ya saukar da shi bisa mafi wato daraja daga cikin manzannin Allah. Ba'athahu Allahu fil ardi ila jami'i ahliha, wanda Allah ya aiko shi a bayan ƙasa zuwa ga dukkan mutanen da suke bayan ƙasa, hasali ma arabihim wa ajamihim wa insihim wa jinnihim. Ana nufin ainihin mutanensu da aljalinsu da larabawansu da baƙaƙensu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah, da wannan ne ya samu daraja fiye da ainihin sauran annabawan Allah da manzanni.
Mala ya ce litukhrijan nasa, kamar yadda Allah yake, domin a fitar da mutane, litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutane, min az-zulumati ila an-nur, daga ainihin dufai zuwa ga haske. Ay innama ba'athnaka ya Muhammad, mun aiko ka ne ya kai Annabi Muhammad, bi hadha kitab, da wannan littafi alqur'ani, litukhrijan nasa, domin ka fitar da mutanen nan, mimma hum fihi min ad-dalali wal ghayy, daga cikin abin da suke ciki na ainihin bata da rudani, ila al-huda war rushd, zuwa ga shirya da ainihin daidaituwan al'amura. Saboda haka wannan shine babban aikin da aka turo manzon Allah ya aiwatar. Kaga duk wani malami da ya maye gurbin annabi, to yana fitar da mutane daga me? Min zulumati ila nur, daga cikin dufai zuwa ga haske, ba ya dada ingiza su zuwa rudani ko ya hada rigima ko wani abu makamancin wannan, ko ya nemi matsayi, ko ya zamo shine mai fada aji ko mai fawa ko kuma wani abu kwatankwacin wannan ba. A litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Ya za mutum ya zo ya tambaye ka fatawa, ba sai ya biya ba, zaka baki fatawa. A masallaci zaka ba da fatawa, hanya ma haka, a kasuwa ma haka, a ko ina ma haka. Yanzu da aka samu wayan telefon ko kuma aka samu wannan wayan cellular, zai kasance kowa zai buga, wani ma baka san shi ba, baka san daga ina yake ba, yana bugawa, in ka ɗauka sai ce tambaya yake da ita, Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza, ko menene hukuncin musulunci akan abu kaza. Wannan kuma wani zai zo ga masallaci, zai zo yana karantar da mutane, ko sisi ba za su baki ba, amma yana karantar da su, domin saboda Allah ya ɗora masa wannan nauyi. Zai jagorance su sallah, duk waɗannan kamsu salawa. Sannan an zo azumi, ga asham, ga tahajjud, duk zai ja. Sannan ba za a biya ki ko sisi ba, don haka ce ku biya ba za ku iya biya ba, wannan ya fi ƙarfin ku, ba mai biya sai Allah. Saboda haka aikin da aka ɗora masa kenan. Ko da bai yi wa'azi ba, idan ya ja sallah, wani kawai karatunsa zai ɗauka, to sai ya makalkale a wannan. Sannan sai ya zo ya rinka bibiyan halinsa, ya ga cewa hali mai kyau ne yake da shi ko mara kyau. Kun san ana yin wannan. Sai ya ɗauki halin, ya ɗauki karatun malamin, ya ɗauki halin malamin. Saboda haka in tsageri ne, shi ma haka zai zama tsageri. Idan mutumin kirki ne, haka shi ma zai zama mutumin kirki. Idan mai faɗa ne, haka shi ma zai zama mai faɗa. Saboda me? Saboda ya kwaikwayi ainihin malamin komai da komai. Shi yasa aka ce kai malami idan ka natsu, to aikin ka shine litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, kamar yadda aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya, Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga dufai na abubuwa daban-daban, ila nur, zuwa ga ainihin haske. Wallazina kafaru, amma kun ga waɗanda suka kafirce, awliya'uhum at-taghut, ainihin waliyansu, masoyansu, wato su ne dawagitai, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, suna fitar da su daga haske zuwa ga ainihin duhu. Saboda haka duk wanda ya bi dagutu, dagutu ana nufin mai rai ko mara rai. Don akwai wani abu wanda zaka riƙe ko da baya magana, to shaidan zai rinka yin maka wahayi. Yanzu ka kaunaci wannan kamar shi Allah, to haka kawai sai a samu wani shaidani yana maka wahayi, sai ya ce handset din ya ce kai kaza, ya ce ka ba da kaza, ya ce kar ka yi kaza, kar ka je waje kaza. Kai kuma sai kai tabi, sai ka ɗauka gaskiya ne, sai ka dada amanna da wannan bakin abin, kuma ya jefa ka a bakin layi. Dama haka ne, duk abin da ka yadda da shi ko baya da rai, to sai ka samu shaidani yana maka wahayi. To balle kuma a ce yana da rai, wanda zai ce maka kayi nan kayi, zai ce ka bari ka bari. Saboda haka zai iya faɗa maka saɓanin abin da Allah ya faɗa ko saɓanin abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa aka ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ma'abuta wuta, madawwama ne cikin ta har abada. To bi izni rabbihim, a cikin aya an ambata mana litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Wato huwa al-hadi liman qaddara lahu al-hidayah. Kusa Allah shine mai shiryarwa. Duk wanda Allah ya kaddara masa shirya, to zaka ga ya shiryu. Ala yadi rasulihi al-mabusi an amrihi, wato a bisa hannun manzonsa. Idan manzo ya zo ya yi masa wa'azi, mai shiryuwa ne zai karɓi shirya. Ya hadihim ila siratil aziz, kuma zai ainihin shiryar da su zuwa ga hanya ta mabuwayi, al-azizu alladhi la yumana, wato Allah wanda ba wanda ya isa ya sha makance a gabansa, wala yugala, kuma Allah ba a rinjayensa, bal huwa al-qahiru li kulli ma siwa, Allah shine mai rinjaye ga kowa da kowa. Alhamid.
Kuma Allah wanda ya cancanta a gode masa, al-mahmudu fi jami'i af'alihi wa aqwalihi, ya cancanta a gode wa Allah cikin dukkan ayyukansa da zantukansa. Ga Qur'ani nan wanda an ce idan mutum ya karanta harafi guda ɗaya yana da lada 10. In ka karanta harafi guda ɗaya ka iya, kana da lada 10. Idan ka kware kuma ba san yawan ladan da Allah zai baka ba. Idan kai dan dagaji ne kuma kana da lada guda 2. To ko da dagaji ne kana karantawa ba daidai ba, kana da lada guda 2. To me yasa ba za ka gode wa Allah saboda wannan ba? Sannan idan ka shiga damuwa, in ka zo ka ɗauki Alkur'ani ka karanta ko ka ji karatun Kur'ani, sai ka ji kaman an cire maka damuwan nan. Me yasa ba za ka gode ma Allah ba da ya turo wannan magana? Sannan idan kana son ka kafa kusa ma wani, sai ka ja ayan Kur'ani sai yi lim, ba za ka sake jinsa ba. To me yasa ba za ka gode wa Allah da ya ba da wannan Alkur'ani ba? Sannan kuma ga ni'imomi daban-daban wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Baccinka ni'ima ne, cin abincinka ni'ima ne, sannan fitanka ni'ima ne, kwanciyanka ma ni'ima ne. Domin akwai wani yana son ya kwanta ba zai iya ba, yana son ya yi bacci, ko an masa allura, ko wace irin allura aka masa, ba zai yi bacci ba saboda tsaban damuwa. Wani kuma ba zai iya fita ba. Kai Allah ya baka basira, kana zuwa neman kuɗi zaka samu kuɗi, saboda Allah ya sanya albarka cikin harkokinka. Wani kuwa ana talabta masa jari, shi kuma yana ta narkawa. Duk jarin da aka baki narkewa yake yi. Kawai ƙarshe dai an yi haƙuri, in aka fitar da zakka ana baki domin a rabu da shi lafiya. Sannan duk abin da aka zo aka faɗa maka zaka gane. Wani kuwa za a yi ta masa bayani amma bai gane ba, baya ma ji, wani baya gani, wani baya magana. Kaga Allah ta'ala da ya maka waɗannan ni'imomi, wato shi ya cancanta ka gode masa kuma ka bauta masa ki kadai ba tare da kai shirka da shi ba. Wa shar'ihi wa amrihi wa nahyihi, dole kai godiya wa Allah saboda tsarin shari'ansa wanda babu dagule a ciki, babu rudani. Sannan ga umarnin Allah alheri ne a ciki, ga hanin Allah saboda ya tsare mu daga ainihin hatsari, shi yasa ya hana mu zina, ya hana mu shan giya, ya hana mu ƙarya, ya hana mu liwaɗi, ya hana mu zalunci da cuwa-cuwa da sauran dukkan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Akwai alheri a ciki, shi yasa Allah ya haramta waɗannan. Sannan kuma asadiqu fi khabri, Allah Tabaraka wa ta'ala baya ƙarya, Allah baya ƙarya, manzon Allah baya ƙarya. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, duk abin da manzon Allah ya faɗa wato gaskiya ne. Amma kai wani lokaci malami in ka shiga lungu za ka iya fesa ƙarya, ƙarya za ka yi kai kwana ka fita abinka. To balle kuma wanda ba malami ba, malami yayi ƙarya, balle wanda ba malami ba. A yanzu dai a ce malami ba zai ƙarya ba wannan zamani yana da wahala. Akwai inda ka shiga wani lungu sai ka yi ƙarya don ka fita. Amma Allah baya ƙarya, manzo Allah baya ƙarya ko da wasa. Wannan kenan. Saboda haka Allahi alladhi, kamar yadda malai ya karanta mana, nace kuma ya halatta karanta Allahu, qira'a ce mutawatira, wato kai rufu'a. Idan ka ce Allahu, to wannan ya kasance mubtada kenan, ka sake wancan magana ka ɗauko wata magana. Amma Allahi to ka jona kenan, ka hada kenan da wancan, kuma ya zamo badal kenan, tunda ka faɗi sifa sifa, kuma ka faɗi ismu zat ismu zahir, to ismu zahir zai koma wajen wancan, sannan sai sifofi su biyo baya a wajen fassara da bayani. Alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah shi yake da abin da ke cikin sammai da kasai. To idan aka ce Allah yana da abin da ke cikin sammai da kasai, sama da kasan su kuma na waye? Eh, su ma na Allah ne. Amma yanzu kai za a ce abin da ke gidan nan naka ne, amma gidan ba naka ba ne, gidan haya ne. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yi ba. Sama tasa ce, abin da ke cikin sama dun nasa ne. Sannan ƙasa ma tasa ce, abin da ke cikin ƙasa ma dun na Allah ne. Don a gwada maka girman Allah ka tsorace shi. Qara ba'dhum musanifan marfu'an wa qara akharuna ala al-ittiba sifa lil jalala, ka qawlihi ta'ala: qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane, qul ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane. Na'am, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzo Allah ne zuwa gare ku jami'an, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda yake da mulkin samai da kasai. Inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Kalman azaba ta tabbata ga kafirai daga ainihin azaba mai tsanani. Wailul lahum yawmal qiyama, Ranar takin alkiyama sun shiga uku. In khalafuka ya Muhammad wa kazzabuka, tunda suka karyata sakonka ya kai Annabi Muhammad, suka ainihin saba maka, to lalle azaba ta tabbata gare su ranar takin alkiyama. Summa wasafahum bi annahum, sannan Allah ya sifanta su kafirai fa su ne waɗanda yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, suke son rayuwar duniya a bisa lahira, ay yuqaddimunaha, suna gabatar da al'amuran duniya, wa yu'thirunaha alaiha, kamar yadda wata aya ta ambata, wato suna zaɓar rayuwar duniya akan lahira, wa ya'maluna lid-dunya, suna aiki ga duniya kawai ba ruwansu da lahira. Sai dai wannan ba yana gwada cewa an haramta mana aikin duniya ba ne. A'a, wabtagi fi ma ataka Allahu, ka nema da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Me zaka nema? Gidan lahira. Wannan ya gwada idan baka nema ka tara ba, to ya zaka yi ka nemi lahira? Idan baka da kuɗi, da me zaka nemi lahira? Sai dai ka nema da ayyukanka. Amma in kana da kuɗi, cikin sauƙi zaka iya neman lahira da ainihin kuɗinka. Mai kuɗi zai fito ya salloli guda biyar kamar yadda kowa yake yi. Sannan can cikin dare kamar ƙarfe 3 ko 4 zai tage yana sallolin na filfili. Kai kuwa talaka kana ta juyawa akan tsohon katifanka, ka gagara bacci saboda yunwa. Kai kana ta jujjuyawa, salatin ma baka yi daidai. Don ko ka faɗa ba daidai ba zai wahala kunnen ka ya jiyar maka saboda yunwa ga talauci. Amma shi ya taki yana nafila yana roƙon Allah. Mai yawa watan azumi zai zo, zai ba da abinci wa kawunayensa, baffanunsa, iyayensa, bayin Allah. Kai kuma ba abin da zaka bayar sai magana, maganan ma ba za ka zaro mai kyau ba. Eh, duk ka zo wani lokaci talaka sai a hankali, maganan ma ba zai zaro mai kyau ba. Ya je can ya faɗi bakar magana, ya je can ya ce Allah ya isa, ya je can ya ce kai su wani sun cuce mu, ya je can ƙarshe sai ya ce kai amma Allah ya kware mu. Ai kaga ya halaka. Eh, wato talauci ya haɗu da kafirci kenan, Allah ya zawake. To saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka daman nema, ka nema, amma ta hanyar halal, sannan ka tara ta hanyar halal, sannan ka kake ta hanyar halal. Don haka je lahira zai wahala talaka ya kamo matsayinka, zai wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce ba wai an haramta neman duniyan ba ne. Tunda aka ce fa iza qudiyati salatu, idan aka yi da sallah to ku kama hanya ku fita. Sallan juma'a fa, ranar juma'a, amma aka ce ku kama hanya ku fita. Shi yasa waɗansu suke ce to a kirkiro kasuwanni ranar juma'a. Kana kasuwa za a yi kiran sallah, sai ka fito ka zo ka yi sallan juma'a. Kana fita daga sallan juma'a ba za koma gida ba, sai ka koma ina? Kasuwa. Sannan in ka je kasuwa ka nemi me? Wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah. To amma kar ku manta da Allah, ku yi ta barna, ku yi ta sabon Allah. Waskurullaha kaseeran. To abin da za ku yi, ku tuna Allah tunani mai yawa, bi ma'ana ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Saboda haka musulunci yana kwatsaitarwa bisa mutum ya nemi kuɗi, ya nemi duniya, amma kada su shagalar da shi dangane da al'amarin lahira. Saboda abin da aka sani, duk wanda yake da kuɗi to ya fi kowa iya shege, duk wanda yake da kuɗi ya fi kowa ɓarna, duk wanda yake da kuɗi ya fi kowa tsiya. Domin kana masa magana zai ji kansa ya kumbura. Naira nawa ne? Shi yana jin yana da naira miliyan 1 a ajiye. Kai kuma da kake masa maganan nan ko kake wa'azi, kai ko 100,000 baka da shi, akan 100,000 sai a kai ka kurkuku. To me zaka faɗa masa? Shi yasa wani kana faɗa masa gaskiya zai tsaya ya kalle ka, ya ga wato yaya kake, ka ƙoshi ne ko a rame. Sannan na biyu, wani irin kaya kasa, sannan kai wane ne, wani irin gida kake da ke, wace irin mota kake hawa, menene da menene, ko su waye a bayanka, sannan fa ya karɓi magananka. Da za ka daɗe kana faɗa masa gaskiya, in dai baka da sisi, to fa shi in yana da kuɗi ba zai karɓa ba. To ka dawo ta ɗaya ɓangaren, shi ma ɗan uwanka talaka in baka da sisi ba zai karɓa ba. Sai ce kaji ya zo ya dame mu da surutu, shi ba yi da shi, ni ba da shi. Eh, to waye zai karɓi maganan wani? To Allah ka ƙyale shi, kaza kaza ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka dama abin da ake gudu shine ka samu duniya, ka samu dukiya ta shagalar da kai, ka karkatar da hankalinka kan neman duniya, ba ruwanka da abin da ya shafi lahira. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da duniya ne domin ta zamo shimfiɗa ga ainihin samun lahira cikin sauƙi, kamar yadda muka yi bayani da farko. Allah ya taimake mu. To amma waɗannan kafirai Wato suna gabatar da duniya a bisa ainihin lahira. Bal tusiruna alhayata ad-dunya, wato kuna zaɓar rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali lahira ita tafi alheri kuma tafi wanzuwa. Wa nasul akhirah, sun manta da lahira, wa tarakuha wara'a zuhurihim, sun bar ainihin lahira a bayan bayan su, ba sa aiki saboda lahira. Wa yasudduna an sabilillah, suna toshewa gabarin hanyar Allah. Wa hiya ittiba'ur rusul, shine bin manzanni a zamanin su ko bin masu wa'azi na gaskiya a lokacin da ake gabatar da wa'azi na gaskiya. Allah ya tsare mu. Wa yakuna iwaja, kuma suna neman wannan karkatarwan ta kasance karkatacciya. Ay wa yuhibbuna an takuna sabilallahi iwaja, suna son hanyar Allah ta kasance karkatacciya, ma'ilatan aila, wato wanda kowa ya bi an riga an rikita an ruda. Shi yasa ake ce malamai masu kawo rudani su ji tsoron Allah. Duk wani lokaci su suke halakar da mutane. Zaka samu mutane suna son su saurari wa'azi, suna son su ji gaskiya, amma malami yayi kwana nan yayi kwana nan, duk sai ya ruda ku, ku rasa ina ma za ku riƙe. Kuma shi ne malami guda ɗaya tilo wanda ake jinsa a gidan rediyo ko a talabijin ko kuma a unguwanni ko wani abu makamancin wannan. To amma karkatacce ne, kuma kullum karkatarwa yake gabarin hanyar Allah. Allah ya sauwake. To kun ga wannan halin kafirai ne. Alhali hanyar Allah wa hiya mustaqima fi nafsiha, wato mai kekkiya ce, ya yadurruha man kalafaha, duk wanda ya saba ma hanyar Allah, Allah bai wannan wato ba zai dami Allah ba. Wala man kazalaha, ai kaman waɗansu mutane ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarfa wa garin su nono, su duk yadda aka yi suna kan hanyar Allah, duk wanda ya saba musu ba ruwansu. To dama abin da ake so kenan, idan ka riƙe gaskiya, ka riƙe hanyar Allah, duk wanda ya saba maka, iyaye ne, yan uwa ne, abokai ne, ko iyayen gida ne, ko waɗanda kake tare da su ne, ba ruwanka. In dai akan gaskiya ne, to kowa ma ya saba maka, tunda Allah yana tare da kai. Domin idan Allah ya zama waliyinka ba mai karya ka. Idan ko Allah ta'ala ya kasance makiyinka, to ka shiga uku, cikin kankanin lokaci za a karya ka. To wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Fa hum fi ibtiga'ihim zalika fi jahalin wa dalalin ba'id. Lalle wajen neman wannan, wato suna cikin jahilci da bata mai nisa min alhaqqi, gabarin gaskiya. La yurja lahum, ba a musu tsammani fala cewa za su gyaru, tunda Allah ya riga ya batar da su. Amma dai masu wa'azi ba za su bar wa'azi ba. To wannan ƙarin bayani ne dangane da matsayin Alkur'ani da matsayin manzon Allah da matsayin Allah da ya aiko da Alkur'ani da kuma manufan aiko da Alkur'ani, sakamakon waɗanda suka yi biyayya da kuma sakamakon waɗanda suka yi tawaye, su ne ula'ika fi dalalin bai. Sai Allah ce mi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Sai Allah ta'ala ya daɗa jaddadawa ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba, illa bi lisani qaumi, sai da ainihin harshen mutanensa. Wato ya zo ya musu bayani ne da yarensu, bai zo musu da wani yare daban ba, domin saboda kada su rude. Li yubayyana lahum, domin ya musu bayani dalla dalla. Wannan li yubayyana an samo shi daga at-tabyin ne, wato ainihin bayani. In aka ce at-tabyin, ana nufin at-tawde, a fitar da abu ya fito fili yadda kowa zai gane ba tare da ya samu ainihin rudani ba. Fa yudillu Allahu man yasha, sai dai Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, Allah yana kiryar da wanda ya ga dama. Wa huwal azizul hakim, kuma Allah shine mabuwayi, ba abin da yake gagaransa, al-hakim, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima. Hadha min lutfihi ta'ala bi khalqi, wannan yana gwada ni'iman da Allah ya yi wa halittunsa, annahu yursilu ilaihim rusulan minhu, Allah yana aiko manzanni daga cikin su, bilugatihim, sannan kuma aiko su da yaren su. Saboda haka Allah ta'ala bai aiko wa mutane annabawa daga cikin mala'iku ko kuma daga cikin aljanu ba. Idan da Allah ya ga dama zai iya aiko annabawa daga cikin dabbobi ma, amma bai yi ba. Sai Allah ya aiko annabawa da manzanni a cikin me? A cikin mutane waɗanda suke ‘yan uwanmu, kuma suka zo da yarurruka daban-daban. Kowane annabi ko manzo yakan zo da yaren mutanensa, liyafhamu anhum, domin saboda su fahimta daga gare su saƙon da suke isarwa, ma yuriduna wa ma ursilu bihi ilaihim, bi ma'ana abin da aka aiko zuwa gare su. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi.
Wa ma ko da yake korewa ne ko za'ida ce, wa ma arsalna min rasulin, korewa ko za'ida? Wa ma wala, wa ma wala arsalna min rasulin, eh korewa. Wa ma arsalna, ba mu aiko ba, min rasulin, kowane irin manzo, illa, saboda zuwan illa sai yasa ake ce korewa ne, saboda maganan tana da ƙarfi. Idan an yi ta haka an kore, sai aka kawo illa sai ta tabbatar da wani abu. To da an kore maka komai, ka ɗauka babu komai, tunda an ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko kowane manzo ba, to duk manzon da ya zo ƙarya yi. To kamar mutum ya ɗauka babu manzo ko ɗaya, sai Allah ya ce illa, sai wa za ka kaɗe kunne ka ji waye. Sai Allah ta'ala ya ce eh, akwai waɗanda ya aiko su, amma bilisani qaumihim. Eh, an aiko su da me? Bilisani qaumihi, in manzo guda ɗaya ne, in suna da yawa kuma bilisani qaumihim, wato da harshen ainihin mutanen su. To illa jawabinta ya haɗu da jar, wato harful jar, shine illa bi lisani. Ba domin haka ba da ba zai zo da jarra ba. Illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahu, shine fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Ay fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, ay ba'da al-bayani wa iqamati al-hujjati alaihim. Duk manzon da ya zo yana bayani kuma yana kafa hujjoji kwarara, yudillu Allahu man yasha an wajhi al-huda, sai ga waɗansu sun ɓace ga gaskiya amma ba za su yi bi ba. Wa yahdi man yasha ila al-haq, sai kaga Allah ya shiryar da waɗansu kuma zuwa ga gaskiya, ana faɗa musu za su karɓa. Wa huwa al-azim, Allah shine wanda yake mabuwayi, allazi ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya ga dama yana kasancewa, duk abin da Allah bai ga dama ba bai kasancewa. Al-hakim, kuma Allah mai tsananin hikima ne fi afali, a cikin ayyukansa. Yanzu ko irin wannan karatun da ake yi, ai hikima ce ta Allah subhanahu wataala. A kawo mu watan Ramadan, idan an zo watan Ramalana kaga masallatai daban-daban ana ta karatu, kaga mutane sun cika suna ta sauraron karatu. Ko akwai munafikai a cikin su ba za gane ba, sai dai kawai in ka kalla ka san mutum, sai ka je gaba kana cewa cabdi, ai da na ga wani a wajen tafsiri, eh wallahi kamar zai kuka, amma na ƙarya, kamar zai wannan ka san shi kenan, ko ka san abin da waɗansu halayensa. Amma mafiya yawa ai za ka je ka wuce majalis daban-daban, mutane suna zaune sun natsu, babu hayaniya, babu hargowa, kuma sai har a tashi ba za a yi fala ba. Wannan yana daga cikin hikimomin Allah yadda ake samun karatu cikin sauƙi. Ga na'urorin nan na zamani, manya-manyan na'urori, in ka kunna za ka ji karatun Kur'ani, ko da yake abin da waɗansu ba sa so kenan. Eh, sun yana da kyau a ce rediyoyinku da menene duk an cika su da karatu, don kale-kalen nan ba alheri ba ne. Yana daga cikin abin da kake zukatan mutane. Yahudawa za su shigo mana ta inda ba ma tsammani. Za ga ko malami ne yana riƙe da wayansa, a ce ga wayan malami ciki har waje, ko ga wayan Alaramma daga ciki har waje, babu kiɗa, babu kiɗa. Ai koton ɗin ma akwai wani kana dannawa abin da zai faɗa maka sai ya maka wani kyankyankyan, sai ya maka ɗan kiɗa tukuna kaji. Daman su suna da dabara, idan za su kirkiro waɗansu abubuwa, tunda Allah ya ba su fasaha, to sai su nemi yadda za su halakar da al'umma. To mu kuma aka kawo aka samu masu basiran mu sai su ta gyarawa. Ba daga baya ne aka gane duk ringin ɗin waya zaka je ko dai ƙararrawa ne wanda manzo Allah ya tsine masa, ƙararrawa wanda manzo Allah ya tsine masa, ko kuma ka ji kiɗa, ko kuma waƙan wani shaidani shine za a sa. Amma yanzu sai aka samu masu basira, za ka iya yin sallama ko a sa karatu ko wani abu makamacin wannan. Sannan kaɗe-kaɗen da aka sa, ko za ka iya gogewa irin memory ɗin nan da ake sawa, duk sai ka cika da kira'o'i daban-daban. Ni yanzu za akwai memory da yake ɗaukan kira'o'i na malamai sun kai 30. Saboda haka sai ka danna wanda ka ga dama. Kaga dai ba ruwanka da jin kiɗa, sai dai an samu kuskure. To ko kafafen watsa labaru, waɗannan kaɗe-kaɗen da ake sawa na shaƙatawa, to shakatawan tsiya ne, dun ba alheri ba ne.
Yana daga cikin abin da yake kai ƙasar da zukata, yake sanya mutane su kasance masu taurin kai ga ayoyin Allah. To idan sun zama masu taurin kai ga ayoyin Allah, to kuwa Allah ba zai bar azabtar da su ba har sai sun gane. In ba haka ba, to haka za su yi ta tafiya, waɗansu suna mayewa cikin bala'i. Za ga an toshe wani waje, wani waje kuma ya balle, an gyara wani al'amari, wani abu kuma ya bullo, mutane su rasa yadda za su yi. Wallahi ba za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba sai sun bar sabon Allah, sai sun bar sabon Allah. To matsalan kenan. Saboda haka na'urori daban-daban an kirkiro su domin su ainihin kan takar da mutane. Yanzu ka ɗauko garmaho, garmaho akwai wa'azi ne a cikin garmaho? Waɗanda suka yi ta sauraron garmaho, haka ake kiransa ko? Garmaho, mu da Hausa haka ake kiransa, amma mafiya yawa samarin zamani zaka samu ba san shi ba. Da duk wani wanda ya bunƙasa ya zo ya sa garmaho, kiɗa ne ake ji da waƙoƙi, kiɗa ne da waƙoƙi na ainihin Turawa, ko kuma da muka samu alaƙa da Sudan, na Sudanawa, za a zo a sa, sai ga dattawa da mai an zo anguwa anguwa ko gari gari ana zama ana sauraro, amma babu wazi a ciki. Daga baya sai aka fara gyara shi, wato waɗanda Allah ya ba su basira, shine ana ɗan sa sai a samu faifayin wa'azi sai a zo a sa, amma kafin ankara sai ga ko kafin a ankara sai ga kowa yana gengedi, ba za a je ƙarshen faifayin da shi ba saboda ana gengedi. Amma idan da waƙa ake ko kiɗa ake ko ana rawa ne, wato in ma ya gengedi wani zai taka shi, ko ba don Allah ba zai farfado. To dama haka ne, Allah ya kyauta. Saboda haka mu dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana hanyoyi na ci gaba yadda za a watsa wa'azi da karantarwa. Duk wanda yake so ya amfana cikin sauƙi zai iya amfana, wanda yake so ya lalace to wannan kuwa shi da kansa ya lalatar da kansa, amma dai ba rashin wa'azi da karantarwa ba. Malaman ga su da yawa, ka zaɓi wanda kaga ya fi maka. In mai laushi laushi ne akwai, in tattaura ne ma akwai, kowane iri ma akwai. Saboda haka sai ka zaɓi wanda ka fi ganewa. Kuma ga yare ma iri daban-daban, kowane yare za ka samu akwai masu karantarwa cikin yaren, kuma an yi rubutu a cikin yaren. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin watsa addininsa da ainihin ni'imominsa a ɓangarori daban-daban. Alhakimi fi af'ali, Allah mai hikima ne cikin ayyukansa. Fa yudillu man yastahiqqu al-idlal, duk wanda kaga ya bata to ya cancanci batan ne. Wa yahdi man huwa ahlul lidhalik, duk wanda kaga ya shiryu to ya cancanci haka ne. Wanda yake baina baina fa to ana tsammanin ƙarshe ya kare da shirya, shi yasa ba a masa mummunan addu'a. Wani yana kyaye kyaye amma yana zama wajen karatu, sai ya yi ta masa addu'a Allah ya shirye shi. Eh, tunda za a yi maganar shaye-shaye, shan wiwi haramun ne, a ce shan fetur haramun ne, shan shalikin wanda ake faci da ki haramun ne, shan ainihin hodon iblis haramun ne, shan jikakken kakin kadangare haramun ne, ruwan kwata shi ma haramun ne, codeine wanda ake sha don aibati haramun ne, tramol haramun ne. Ai zai ji, eh, ko ba zai ji ba? To balle ayi maganan giya haramun ne, neman mata haramun ne, zalunci cin iyaka haramun ne, to za a ji wannan. To tunda yana zaune yana ji, kuma a ƙarshe za a ce Allah ya shirye mu, kaga sai a ce amin. In Allah tabaraka ta'ala ya ga dama sai ga ya kare da abu mai kyau. Amma ba tsinuwa za a yi a ce duk wani mashayin taramol Allah ya la'ance shi, Allah ya gigita ki. To in ya gigice ba ubansa ne kawai zai gigice ba, wallahi hatta kai mai wa'azin sai ka gigice. Gara ka ce Allah ya mana maganin su, idan ba masu shiryewa ba ne Allah ya mana maganin su, don ya fi sauƙi. Allah ya samu dace. Wa qad kanat hadhihi sunnatuhu fi khalqi aw sunnatuhu fi khalqi, wannan ita ce sunnan Allah cikin halittansa, wanda idan an yi wa'azi walansu za su karɓa, walansu ba za su karɓa ba. Annahuma ba sanabiyyan fi umma, Allah bai aiko wani annabi cikin wata al'umma ba illa an yakuna bi lugatihim, zai zo da yaren su ne musu bayani dalla dalla. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ko da ki ba yaren sun ba ne to zai zo musu da yaren su. Shi yasa yake son a koyi yare. Yanzu za ka je ka yi wa jarawa wa'azi, to kamata ya yi ka samu jaranci, ka iya jaranci. In za ka yi wa filani wa'azi, Ya kasance ka iya filatanci. Idan za ka yi wa turawa wa'azi, ya kasance ka iya turanci. Idan za ka yi wa bare-bari wa'azi, to nan ma ya kasance ka iya barbanci. In za ka yi wa warjawa wa'azi, ya kasance ka iya warjanci. Domin ka faɗa musu da yaren za su bi ɗaukawa akan yaren da ya zamo gama gari, kowa yana ji. Saboda ɗan adam da kake ganin sai yarensa da ainihin ƙabilan da ya fito yana son ta, kuma yakan fifita ta, ko da bai fito fili ya nuna ba, zai fifita ta akan komai. To shi yasa sai a yi amfani da wannan, sai a jawo hankalinsa. Ko da kai ba a cikin yaren kake ba, zai ja ka ce kai ko ina ka koya, sai ya ɗan ji bayani, kuma duk abin da ka faɗa masa zai ɗauka. To shi yasa ake aiko annabawa da yaren mutanensu domin su jawo hankulansu. Allah ya samu dace. Waqtusa Muhammadun waqtusa kullu nabiyyin bi iblagi risalatihi ila ummatihi duna ghayrihim. Amma bakar kumanta, kusan kowane annabi an turo shi ne zuwa ga mutanensa kawai, ba ba ki dama ya tsallake ba. Wanda aka ba shi dama ya tsallake shine Annabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, shine manzon Allah dan Abdullah dan Abdul Muttalib al-Qurashi, wanda yake ba Quraishi, Rasulullah, manzon Allah, wanda Allah ya aiko shi bi umumin risala. An aiko shi ne da sako wanda yake gamemme ila sa'irin na zuwa ga dukkan mutanen duniya. An Jabirin, an samu hadisi daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabi ya ce utitu khamsan, Allah ta'ala ya bani ni'ima da darajoji guda biyar, lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba ba da wani daga cikin annabawa ba kafin ni nazo. Waɗannan abubuwa guda biyar duk annabawan Allah ba wanda Allah ya baki wannan. Nawa ne yawan annabawan Allah? Nawa ne yawan manzannin Allah? Nawa ne yawan annabawan Allah? Allah ramma akwai aya wanda ta faɗi yawan annabawan Allah ko yawan manzannin Allah? Manzannin Allah ba su da iyaka, ba za ka ce ga yawansu ba, amma shahararru daga cikinsu guda 25 ne. Shi ne wanda mafiya yawa musulmi suka fi haddacewa, guda 25 ne wanda sunansu ya fito ɓalo-ɓalo. Guda 25 ne. Hatman ala kulli zai taqalidi ma'rifatun bi anbiya'in ala tafsili kad alimu Idris, Hud, Shu'aib, Salih, ko wa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kaza Adamu, Zulkifli, sannan al-Mukhtar karkashin. Waɗannan su ne guda 25. Wa fi tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, zaka samu guda 18, sannan ga guda 7, guda 25. Waɗannan su ne manzannin Allah shahararru, amma babu wanda ya san yawan manzannin Allah sai Allah, saboda babu wanda ya san yawan al'ummomin da aka yi a duniya sai Allah. Al'ummomi daban-daban na duniya wallahi baka yi suka faɗa ba, tunda ko Bauchi ma ana ce yare ya kai 300 da wani abu, al'ummomi daban-daban za ka samu gaba jari nan, wai sai gaba duguri nan. Sai ga kawai ga sun nan daban-daban. Yanzu ka zo kafin ka je ƙarshen masallaci sai ka fitar da kabilu guda nawa ne. Kowa kuma in ka koma asali za ka samu akwai yaren da suke yi, yaren su na musamman da suke yi. Shi dai yanzu wanda ya zo binni ne bai iya komai ba, ya haɗu da yaren bariki shikenan, shi ne kawai. Amma kowa ka je kai ta bi sai ka je ka same shi ga daga inda ya fito. To yanzu tun farkon duniya har zuwa yanzu ka ce an yi al'ummomi kaza baka yi sa ba. Shi yasa Alkur'ani ya ambata. A gaba ma za mu samu ƙarin bayani. Amma a cikin ahadisul anbiya na al-Maqdisi, annabawan Allah, manzo Allah ya ambaci cewa a hadisin Imam al-Hakim ya ambaci guda 300 ne da 15. 300 ne da 15 abin da ya ambata kenan. To kaga annabawan ma 315 ka faɗi sunayensu ba za ka iya faɗa ba. Saboda akwai waɗanda muka sani, akwai waɗanda ba mu sani ba. Yasa annabi ya ce an bani abubuwa guda biyar, duk cikin annabawa da manzannin nan ba ba da wani annabi ba ko wani manzo ba sai ni kadai. Na farko, nusirtu bi ru'bi masirata shahrin, Allah ya taimake ni da ainihin tsananin tsoro na tsawon tafiyan wata guda.
Lokacin da manzon Allah yake zaune a birnin Madina, duk wanda yake tsakaninsa da birnin Madina ya kai tafiyan wata guda wanda za a yi akan abin hawa ko ma da kafa, tafiyan wata guda, to yana jin gabansa yana faɗuwa, ba mamaki manzon Allah zai zo masa auke. Shi yasa waɗansu suka zo suka karɓi addinin Allah, suna ganin wannan abu yana samun ci gaba, to a hankali fa ba su karɓa ba zai zo ya mamaye su. To wanda ba su karɓa ba kai ta yaki da su, waɗanda suka karɓa kuma suka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shine nusirtu bi ru'bi masirata shahr. Sannan waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya mini ƙasa, duk inda kaga ƙasa to manzo Allah ya ce masallaci ne wajen kuma wajen tsarki ne. Saboda haka in ka nemi ruwa baka samu ba lokacin sallah yayi, sai ka yi me? Sai ka yi ainihin taimama. Idan ka yi taimama sai ka yi sallah ko ina ne an baka dama ka yi sallah. In ma ba za ka iya ainihin sujada da ainihin zama ba, to aka ce ka yi nuni, don ko a tsaye za ka yi sallah. Ka ko a tsaye za ka yi sallah, ko a zaune za ka yi sallah, ko a kwance za ka yi sallah. To mutumin da aka ce yana tsaye, ai yana tsaye akan wani abu ne. Kai ƙarshe ma aka ce wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman, baka samu ainihin ruwa ba, baka samu wajen taimama ba, to tunda baka samu wajen taimama ba, it means wannan ya gwada baka taba kasa kenan. Eh, idan baka samu kasan da zaka tsaya ba, to fa arba'atul aqwali yuqina masaba yusalli wa yaqdi aqsu ma qala malikum. Saboda haka abin da aka baki dama shine sai ya sallah haka, babu taimama, babu alola. Eh, amma dai tunda akwai hankalinka da zuciyanka, shikenan sai kai sallah haka. To ko ina ma masallaci ne, to balle ka zo ka samu kasa ko jeji ne, baka dubawa ka ce wata dabba ta yi fitsari ko menene. Ai idan dabba ta yi fitsari ma a waje, sai ya kasance rana ta zo ta goge, shikenan. Waɗansu suna fahimtar cewa rana tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke mai da abu ya zama mai tsarki, suke mai da najasa ya zama mai tsarki. Amma alaktilafin bainal ulama, a bisa saɓani a tsakanin malamai. To saboda haka kaga kenan wannan daraja ce aka ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma masu sauran addinai ba sa yin bauta sai a wajen da aka keɓance. To yanzu ma na ga waɗansu a makarantu da muka yi ta zama da su, za ga waɗansu suna wata addu'a, ko da yake ba sa yi a ɗaki a kan gado, sai dai su fito. Ana hostel sai su fito kofan hostel. Shi ba yi a ɗaki, ko don kana da mutane ne masu maganganun nan. Sun haka kai kana da comparative abin nan.
Pentecostal.
Eh, su ina ne ka'idan abin nan ɗinsu kamar yadda shi mai ka'idan ya sa musu. Don na ga kusan ko ina, duk inda ka ga da waɗannan za ga fitowa suke yi.
Speaking in tongues ba.
Eh, ba za su yi a cikin ɗaki ba, sai su yi a waje. Sannan kuma idan Kirista ne zai tafi wajen bautansa, in ba Yahude ne shi ma akwai wajen bautansa, ba ko ina yake yi ba. Amma yanzu kai in ka je kasuwa, sai kasuwar ta fantsama har ta zo bakin hanya, kuna iya share waje kawai ku yi shimfiɗi a wajen ku yi sallah. Kai ko babu shimfiɗi za a iya sallah, ko ba za a iya sallah ba? Za a iya sallah wajen. Wa uhillat liyal ganaim, kuma Allah ya halatta min ganimomi, wa lam tahilla li ahadin qabli, ganima bata halatta ga wani annabi ba kafin ni na zo. In aka yi yaki aka samu ganima, to akan tara ganiman ne, dukiyan kafirai ne, sai a samu ta wuta. Amma da manzo Allah ya zo sai aka ce a raba, wani kuma a ajiya asusun musulunci saboda ayyukan musulunci. Wa utitu shafa'a, kuma an bani babban ceto wanda manzo Allah zai yi ma kowa da kowa ranar tashin alkiyama, duk wanda ya cika ka'ida. Allah ya samu dace. Wa kana annabiyyu, mahallu shahid namu, annabi ya ce annabi ya kasance yub'asu ila qaumihi khassa, ana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai. Wa bu'ithu ila an-nasi amma, ni kuma sai aka aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wannan shine mahallu shahid. Wa ma arsalna min rasulin, ba ma aiko wani manzo ba illa bi lisani qaumi, face da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, domin yayi musu bayani dalla dalla don su gane. Fa yudillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya batar da ainihin wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.